Ga yaro da sassafe 7 a 6 da wani abu, sai ga iyaye wasu na aikin yaro so ko ko koko a zauren gidan da ake cikin kokon nan. Za ga akwai wani tuzuru ne bi da mata yana zuwa cikin zauren, yana zuwa zauren nan. Yaron nan idan zai wuce yana ribatin da biskit ko sweet ko dabino.
Ga wani ya fakin mota da wata yarinya a passenger side. Wannan mutum da ganin shi, he is irresponsible. Yarinyar nan kuma she's not up to 11 years. Wallahi tala haka suke magana, yana ta dariya, yana ta kama ta a ranar tsaka.
Za ka ga wani lokaci mutum ma magidanci, za ka ga har da sunnan gemu, amma sai ya je ya aikata wannan, sai a ce shedan.
Masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye. Mun kawo muku rahotanni daban-daban akan yanda wasu marasa tsoron Allah kan haƙe ma ƙananan yara su yi musu fyaɗe. To ana cewa baƙo ya tafi, amma ina baƙo na nan a bayan gari bai tafi ba. Ina dalilin da ake ci gaba da samun ƙaruwan yi ma waɗannan ƙananan yara fyaɗe?
Sunana Rufai Abdulmumin Ibrahim, sarkin tsohon garin Rigacikun. Za ga yaro da sassafe 7 a 6 da wani abu, sai ga iyaye wasu na aikin yaro so ko ko koko a zauren gidan da ake cikin kokon nan. Za ga akwai wani tuzuru ne bi da mata yana zuwa cikin zauren, yana zuwa zauren nan. Yaron nan idan zai wuce yana ribatin da biskit ko sweet ko dabino. Ta wannan suke yaudaran yara, hijab suna jawo in suka zo jiki sai suka ɗaki. Kuma haka kuma ake faɗakarwa ya iyaye, ko da wai a ce wai baƙo ya zo ka ɗauki yaro ka ba shi sa kan cinya. Sa cinyan nan ka yaro akan cinya hatsari ne. Saboda ka al'adance da muke ɗaukan yara muke sa kan cinya da muka a ce ko baƙo ya zo an ba shi yaro ya sa kan cinya abin nan, to ɗabi'a ne mai kyau, amma kuma ya zama to ya gurɓace.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin malaman kiwon lafiya waɗanda a nasu ɓangaren sun sake jan hankali ga waɗanda ke aikata mummunan aiki irin wannan na fyaɗe da su ji tsoron Allah su daina.
Ana Fatima Aminu Aboki. Abin da yasa na ce yana ƙaruwa saboda daga iyayenmu mata. Sai ka gani da sassafe sai ka ga an koro yaro waje. Kama unguwarmu haka na sha koran yara, kai tafi gida. Iyaye suna ciki, sun shiga nan suna gulma, suna wani surutai, suna wani abin da bai shafe su ba. An koro yara waje. Ka gane ko? Ko a ɗauke wanga yaro ko kuma wani ya ja su ya shiga. Na biyu kuma yawan ɗora ma yaran nan talla. Sai ka ga talla goro, gyaɗa wanda bata kai 1000 ba, yaro ya hita tun safe sai dare. Akwai ran da nake wucewa a nan ƙarƙashin gadon Kawo, wallahi wallahi na ji kunya. Ga wani ya fakin mota da wata yarinya a passenger side. Wannan mutum da ganin shi, he is irresponsible. Yarinyar nan kuma she's not up to 11 years. Wallahi tala haka suke magana, yana ta dariya, yana ta kama ta a ranar tsaka. So it is on the increase. Kuma why it is on the increase is because of this halin da ake ciki yanzu. Sai ka ga uba ya fita, uwa ba abinci, an bar yaran nan da yunwa. A hungry lion is a devil's workshop.
Hajiya Safiya Abdullahi Turaki, abin ya yi yawa a cikin al'umma. Everywhere ne, ko ina ne. Babu inda yaro zai tafi inda yake ake sa ran cewa he is safe. Ko da yaushe inda zai je, ko wajen koyon sana'a, ko makaranta ne, ko cikin gida ne, duk babu inda yaron ka yake safe, sai ka tsananin kulawa da addu'a.
Me ke kawo yawaita fyaɗen nan a naki ganin?
Ha, to son zuciya, son zuciya ne kawai.
To idan aka ce iyaye sun tunanin yaron su ya ko an mata ko an mishi fyaɗe, wani mataki ya kamata a ɗauka, matakin gaggawa?
Muna son su je nearest asibitin da yake mafi kusa da su. In suka je da sauri, za a ba su taimakon gaugawa wanda manya-manyan ciwukan nan kamar hepatitis da wannan HIV mai kashe garkuwar jiki, to za a iya dakatar da shi saboda akwai magungunan da za a iya bayarwa wanda zai kamar prevention, irin kariya ga samuwar shi. Sannan sai su je babban asibiti inda za a yi musu gwaje-gwaje, sannan za a ci gaba da musu gwaje-gwajen har zuwa wata 3 zuwa wata 6.
Sunana Hajiya Jamila Garba Muhammad. Ni gani nake kamar yana karuwa saboda halin zamantakewa da sakaci gaskiya da kuma son zuciya. Ne nakan ce son zuciya don zaka ga wani lokaci mutum ma magidanci, zaka ga har da sunnan gemu, Amma sai ya je ya aikata wannan, sai a ce shedan. Eh, to akwai shedan, to amma akwai son zuciya da sakacin iyaye. Sai ka ga da safe yanzu, especially irin wurin da population yayi yawa, fitar yara ku yi wasa. Ai ta ga mu da yadda muna yadda mu saka ƴaƴanmu ko ina, ga kunya a cewa ba za ka gaya ma yaro in an taɓa ki kaza ko in an miki kaza, an miki kaza ba. To yana sai in ga kamar ƴaƴan ma sun zama ma iyaye burden ne.